Sani kwana biyu za ku ga akwai masu da'awan tasiri ko da suke ƙoƙarin yin maja. Kai ka san ƙarfin sunna a ƙasar nan ya kai inda ya kai, da in za a yaƙi ahlus sunna sai an musu taron dangi. Da kasancewa Allah ya ɗaukaka addininsa da ahlus sunna ne. Magana ɗaya Sheikh Balalau ya yi, amma sai muka ga mujirmai daga Bauchi zuwa Kano, yanzu zuwan shi Kano ya kai sau biyu. Yana neman me? Yana neman haɗin kai. Kun san me yasa yake ta zuwa Kano? Kuma kun san me yasa yake ta ƙoƙarin neman maja? Saboda idan za a yi zama da shi, wayannan da yake maja da shi su za su zo su bashi wa kariya. Ko kuma tsoron da ya ji shine lokacin da aka yi zama da Abdul Jabbar ya aka yi, an ɗauko daga ina? An ɗauko daga Kadiriya, an ɗauko daga Tijjaniya, an ɗauko daga ina? Izala, an ɗauko daga Salafiya ma. Aka haɗe aka yi wa Abdul Jabbar mai kifa ɗaya kwala ɗaya. To yanzu tsoron abin da yake tsoro ne irin wannan tamaimaitu, sai ce to gwamma ya haɗe kai da wa'innan, saboda idan an tashi ya haɗe kai da 'yan Kadiriya da 'yan Tijjaniya da kuma wa da 'yan Shi'a ma. Saboda idan mun taso game da nema a titsiye shi game da abubuwan da yake da'awa a kai, su wayannan din za su taso su ce za su wa, ko kuma ba za su ba da haɗin kai da za a mai titsiye ba. Ta dama ba haɗin kan kowa muke da shi nema ba. Ko a lokacin Abdul Jabbar din ma, saboda a lokacin abin da yasa aka yi wannan, saboda an yi musharaka da ko saboda mun zata kun yarda da hadisan ne koma. Amma yanzu da ta bayyana cewa ba hadisan ne a gaban ku ba, kowa na kare ɗariƙarsa ne. To abin da muke cewa shine su haɗu waje ɗaya kaf ɗinsu, sai a haɗa mana su. In an tashi zaman sai a haɗo mana su da 'yan Shi'a da 'yan Kadiriyan da 'yan Tijjaniyan da koma wace tsiyan ne. Mu ahlus sunna kaɗai mutum ɗaya kawai za a tura. Kaf sai ya watsa gayyan nan. An fahimta? Yawa, to wannan ba wata matsala ba ce. To wannan ma bai isa ba, sai aka je aka gayyato ƙungiyar kan. Eh ƙwarai, wannan yau aka yi wannan zama. Eh, wannan shine saƙon namu. Haɗakan ƙungiyar kan da 'yan tatsine da kuma 'yan ɗarikun Kadiriya da har ma da na Tijjaniya against wa ahlus sunna. Yau abin da zai baka mamaki, daidai lokacin da musulmi ke shiryawa suna tafiya masallaci sallan juma'a, a daidai lokacin wannan mutumin masu suka ya tafi coci tare da ƙungiyan kan suka zauna suka yi zaman haɗin kai a jihar Kano a yau ɗin nan. Sannan sun ba da shelar cewa tare za su ringa fita wa'azi. In za a tafi wa'azi to za a fita da kiristoci da ƙungiyan kan a tafi aje a yi wa'azi. Ko uban me za su gaya wa al'umma in sun je wa'azin, wallahu a'lam. Domin shi wannan ya ce inna Allaha thalithu thalatha, Allah ɗayan uku ne. Kai ka ce Allah ɗaya ne. Wancan ya ce shehinnansa ma akwai alloli. Wancan ya ce akwai imamai. Kai wannan kwamatalan a duniya a ina ka taɓa yin ta? A duniya ba inda aka taɓa yin ta. Ba mu sani ba ko wannan karan za ta yi. A duniya ba inda aka taɓa yin ta. Abu ɗaya ke haɗa kan mutane shine abu Qur'ani da Sunna. Ita kaɗai ne za a zauna lafiya, kowa ya bar ɗariƙarsa, kowa ya bar ƙungiyarsa, kowa ya bar komai, sai abin da Allah ya ce, sai abin da manzo Allah ya ce. Amma a cikin wannan tafiyar kwamacalar, wanne ne wanda za a ga zai sabri, zai rabu da nashi ya bi na wani? Idan har ba wani ne zai rabu da nashi ya bi wani ba, dole akwai abin da in ka faɗa sai ka ɓata ma wani rai. In dai wa'azin za a yi, idan ka ce to yanzu ka isa ka cewa Kirista addinin shi ba na gaskiya ba ne in ka haɗa kai da shi, dole ka yi ɗayan biyu: ko dai ku rabu da shi ka ce addinin shi ƙarya ne, naka ne gaskiya, ko kuma ka ce to naka ma gaskiya ne, nawa ma gaskiya ne. Kaga dinul ibrahimiyya kenan da aka kirkiro. Kuma mu abin da Allah ya gaya mana akai kafin su haɗa kai su tuna da wayannan ayoyin. Yawwa, ku je ku yi nazarin su, sai dai in kun kafirce musu ku yi nazarin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da yake bai taba zuwa cocin kiristoci ya je neman haɗin kansu ba. Kuma wanda ya zo da addinin waye? Kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tsakanin annabi da kiristoci me aka yi? Da'awa. Me ya ce musu? Ya ahlal kitab, ya ku kungiyan kan na Najeriya, ta'alu me ila kalimatin, abin da annabi ya ce ku taho zuwa ga kalma Sawa'in bainana wa bainakum, wanda idan muka hada akan kalmar za ta haɗe kanmu, za ta haɗe kanmu. Allah na abu da me? To wannan aya ce ko ba aya bace? Ba dai hadisi ba ne, ba dai kace baka yarda da ita ba. Da haka ba zan ba kawo hadisi ko dai ba, ayoyi zan kawo. Annabi bai haɗa kai da su ba, ya ce su zo su yi wane ne? Su yi addinin Allah. Da ya kira kiristocin Najran suka ce ba za su yi addinin ba, ya ce musu lakum dinukum waliyadin, ku yi addinin ku mina mu, amma za ku biya wa jizya. Kisa Allah ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq. Allah ya ce ka yaƙe su, a yaƙi wa'innan kiristocin, a yaƙi wa'innan yahudawan. Aya ce cikin Qur'ani. Yaƙi yana ɗaukar ma'ana da yawa. In sun yaƙe ku da makami kuma ku da makami, in sun yaƙe ku da ilimi kuma ku yi ilimi, in sun yaƙe ku da kuɗi kuma ku nemi wa kuɗi. Allah ya ce ku yi amfani da duk wani hanya da ya kamata a yaƙe su, a yaƙe su. Allah ya ce daga ciki wanda ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba sa kuma yin addinin gaskiya. In ji wa? In ma baka gane ba, Allah ya ce wala yadinuna dinal haqqi, sai ce me? Minal ladzina utul kitaba. In ma baka gane ba, sai Allah ya gaya maka. Daga cikin wanda aka ba wa littafi su waye? Kiristoci da waye? Yahudawa. Allah ya ce wala yadinuna dinal haqqi, addinin su ba na gaskiya ba ne. Kai saka wannan faɗa wannan? Kai sai ka cire ayan cikin Qur'ani. Yanzu da wannan za mu haɗa kai? Wala yadinu dinal haqqi minal ladzina utul kitaba. Allah ya ce hatta me? Yu'til jizyata an yadin wa hum sagiruna. Aya na nawa kenan? Aya na biyu. Kafin kuma ka sake hada kai da su, ka je ka karanta ayan walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda. Allah ya ce har abada in kai Kirista ya yarda da kai, ka sauka daga addinin ka ne. Abadan Allah ya ce ba za su yarda da kai ba. Allah ya ce to ka gaya musu shiriyar Allah ita ce shiriya. To yanzu wayannan ayoyin ya za mu yi da su? Abinda Allah ya ce bai ce ka je cocin su ka nemi haɗin kansu ba, bai ce ka je wajen su ba, kaskanci ne wa kanka da addinin ka. Abinda Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin tajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah, kaja alaƙar mu da su. In wani daga cikin mushrikai ko Ahlul kitabi ya nemi ya zo wajenka yana so ya ji magana Allah, to ya taho masallaci, za mu bashi mashin fida ya zauna har sai ya ji wa magana Allah. Amma babu inda aka ce mu je cocin su ko ofishoshin su a jihar Kano, jihar musulmai da 99% da ke jihar Kano musulmai ne. Ka ce wai ka je kuna so ku haɗa kai a zauna lafiya, to dama ana faɗa ne? Eh, bari in gaya muku wani formula. Duk mutumin da kuka ji ana zaune lafiya da kiristoci, yanzu kamar nan Abuja wani ya tashi ya ce dan Allah muna so za mu yi ƙungiyar haɗin kai tsakanin kiristoci da musulmai a zauna lafiya. Dama faɗa muke yi? Da ka taɓa ganin an yi faɗan addini a Abuja? To duk wanda ya zo da wannan abinci yake nema, ko bashi nemi kuɗinsa. Haka yanzu mutum zai je Kano ya ce wai a zauna lafiya tsakanin kiristoci da musulmi. Da Allah yanzu wannan ba abinci yake nema ba, kuɗin shi yake nema, daman ba faɗa yake ba, daman waye faɗa? Ai idan kana so ma ka san su waye, duk Afirka babu al'umman da suke son zaman lafiya irin musulman Najeriya. Saboda babu tarihin da ya taɓa ruwaitowa mun tara hanya mun kashe kiristoci. Su kuma tarihi ya ruwaito ko bai ruwaito ba? To da su ne zaka ce mu haɗa kai? Dama muna faɗa da su ne? Ba suke cutar mu ba? Babu wanda yake yi. Haka duk wanda kaje yana maganan haɗin kai, kuɗi yake nema, kwangila aka bashi. Tafiya ce ta interfaith kawai. Shine turawan Ingila da na Amerika suna haɗa kuɗaɗe domin sassauta kishin addinin ka. Shine daga cikin tafiyar su ba cewa Kirista arne, ba za ka kafirta shi ba, ba za ka ce addinin shi ba daidai ba ne, ba za ka mai da'awa ba. Ita ce fa interfaith, ba za ka ce shigo addinin ka ba. To mu kuma Allah ya ce alaƙar mu da su shine kar mu cutar da su, mu kira su zuwa gawa. Yanzu wannan tafiyar akwai alamar kiran Kirista, yanzu wata arama za a je wa'azi, to wa za a ma wa'azi cikin su? Da Allah ka ji wani jahilci da girma Allah. Wannan dai ba addinin manzo Allah ba. Ku nemi kuɗin ku kawai. Ku nemi kuɗin ku. Eh, babu wani yanzu din Najeriya akwai ƙungiyar da ba ta son zama lafiya ma irin kan. Akwai ƙungiyar da take ba wa addinin musulunci da yanzu ba nan suke zuwa su ɗiban mana yara su je su kai masu su sa su yi ridda ba. Wayannan yan tafi ɗin kaji muryar su. A lokacin yaƙin Boko Haram an ɗiba yaran mu sun kai 2,000. Kuma muna da bidiyoyi da yawa da aka ɗiba yaran mu daga nan Kano ina ne ana kai su can ana canza musu addini. Da Allah su ke faɗa da wasu, su ke neman fitina? Ba su ba ne? Mu mun taɓa yin wannan?
Shi ka zo ka ce mu haɗa kai mu zauna lafiya, to dama faɗa muke da su. Addinin mu addinin zama lafiya ne. In ka zo ka gama a masallaci sallah muke, karatu muke, ba inda muka ce a je a ƙona coci, ba inda muka ce a je a tara hanya, ba inda muka ce a je a kaza. To dan me zaka zo kai in ba neman fitina ba a tsakiyar Kano, wai ka je ka ce kana so ku ai haɗaka a zauna? Dama faɗa ake yi. Kamar misali wani ya zo ganka da abokinka ne ce to ina so in shirya ko ku zauna lafiya. To farko me zaka ce mishi? An faɗa miki rama? Ba faɗa ake ba. A Kano ma ba ta faɗan addini ba. Ba wanda ya hana su addinin su. To yaushe zaka zo da sunan wani yaudara? Wai kuna so ku yi maja ku yaƙi Ahlus sunna. Wallahi kaɗin ku ba abin da za ku yi da addinin Allah. To je ku shirya duk shirin da za ku yi. Eh, fa ajmi'u kaidakum summa atu saffa. Faqad aflaha al-yawma man ista'ala. Da haka wai za su je wa'azi tare, ana fa sallar juma'a ba mutanen nan ko juma'a ba su je ba. Na dama suna sallar juma'a ne. Shi dan tatsi ne ma ina ma samu sallar juma'a. Ina ya samu sallar juma'a? Eh, ana sallar juma'a wai sun tafi coci. Wai ana wato Allah mun gode maka da ka ƙara bayyana wannan abin, ƙara mana imani ke cewa kan gaskiya muke. Saboda tun da annabi yake bai taɓa zuwa wai ya je wajen kiristoci ba. Wannan abin da ba za ka nemi cikin Qur'ani ba. Kawai ga duk ayoyin nan na ka maka, ko dai ka kafirce musu ka zama original arne, ko kuma dole ka kalle su kan shiru ba amsa. Haka ba za mu haɗa kai da kowane irin mutum a Najeriya da sunan wani mutum ba. Dama can abin da Allah ya ce kar mu cutar da su. Ko la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilunakum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum me wato kusidu. Kaji abin da Allah ya ce musu, bai ce mu je mu haɗa kai da su ba. Cewa wanda ba su yaƙin ba cikin kiristoci, Allah ya ce kar mu yadda mu cutar da su, mu yi musu adalci, mu kyautata musu. Amma ba batun magana wai mu haɗa a yi maja a tafuwa can, addinin ka daban namu daban. In za mu yi mitin na addinin ba ruwanka. Abin da ya shafi kuma sa'anin tsaro na ƙasa ko kuma ci gaban ƙasa, wannan gwamnati ce da sha'ani ba kai ba. Gwamnati ne ke da sha'anin ta tsara. In an tashi hada budget na taimakon addinai, wai har da cewa wai ba batun maganan wani ya shiga soja wai da sunan zai kare addini, sai dai ce zai kare a Najeriya. Kaji wani jahilci. Yanzu a Najeriya akwai wanda yake shiga soja ba dan ya kare addinin shi ba? In ba dan wannan me amfanin shiga? Kai yanzu in ba naman a ciki dan su kare addini ba za a cutar da mu ba? Su ma din an gaya maka ba shiga suke dan su kare addinin su ba, ko ba haka ba? Ina ce akwai gwamnan da ya ce a Najeriya jihar Kiristoci ne, kuma minista ne na Abuja a yanzu. Yaushe za mu bari ana yaudarar mu da suna addini, ana so a canza mana addini? Allah ne fa ya so ya bayyana wannan abin saboda ya ceci al'umma. An ba haka ba, abin da suka zo da shi zahirin ana ganin kamar gaskiya ne, amma a juru zuwa rafi wata rana wa ai tuluma ya fara fashewa tunda wannan al'amari ya bayyana. Yanzu dai in ba jaki ba wanda Allah ya ɗebe wa albarka ko wanda Allah ya rubuta wa zuwa wuta, a dole sai ya je wuta. Da Allah me zaka tsaya kana da tatsini? Yanzu wanda ya je aka yaƙin tatsini aka kakkashe mutane da dama a Kano, shine zai zo ya ce zai hada kan mutane? Dan tatsine, dan tatsine wanda yake da tarihin ta'addanci a ƙasan nan, kuma an ce dama asali ɗan tatsine menene? Kirista ne. Sannan su kansu wa'innan ɗin ba muna da zargi mai ƙarfi cewa kan tana daga cikin masu ba su gudunmawa ba, ba gashi ta fara bayyana ba. Wallahi muna da zargi mai ƙarfi kan cewa akwai hannun kan a tafiyan wannan masussuka, akwai hannun kuma wasu mutane a ƙasan waje. Shi yasa lokacin da Gesa ta gayyace shi, me ya ce? Lauyoyin shi za su taso daga ina? Daga ƙasar waje. That means daga can aka bashi wa kwangila. Allah ya rusa ka, Allah ya mana maganin ka, kuma ba inda zaka je ko mu zuba, ko ba haka ba? Addini na Allah ne, ba muke korar da muna yi fa, aikin Allah ne ba aikin mu ba ne. Allah shi yake isar da saƙon mu, kuma shi Allah subhanahu wataala shi yake amfani da mu don kare addini, amma ba mu ne masu kare addini ba. Ba mu da wani fawa. Allah shi ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah shi ke kare masu imani. Duk yadda zaka yi da dabarbaru, har da siyo shinkafa za a fara rabawa, ana so a ribaci talaucin mutane a kai su cikin tasiri. To ka gama rabawa kuma Allah ya watsa aniyarka. Kowa innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Allah ya ce fasayunfiquna summa takunu alaihim hasaratan summa yughlabuna. Duk ku tara abin da za ku tara, kuma da ƙarshe ku ya asara, kuma ai nasara akan ku. Haka saƙon mu ne zuwa gare ku, ba abin da za ku yi musulunci, Allah ya kara addininsa. Haka muna nan daram dan Qur'ani da Sunna, ko ba haka ba? Qur'ani da kuma wa Sunna. Har gobe ba za a daina karanta Qur'ani da Sunna manzo Allah ba. Amma ta tsina kamar an riga an gama jana'izanta tun daga yanzu ma, tun zamanin mai ta tsine ba za ta sake tashi ba. Haka da yadda za su zo kuma Allah ya riga ya haska mana su.
To me ya rage yanzu? Duk abin da suke tunani mun kure su da shi na hujjoji. Haka muna fata Allah ta'ala ya kiyaye mu, ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, kamar yadda muka kaddamar da aiki a wannan fili namu da muke so mu gabatar da gina makaranta ta haddan Alkur'ani, wanda za ku ji mu shiru kwana biyu. To abin da ya tsaye da mu wannan aikin ne shine mun ta ƙoƙarin mai attempting a shigo a aikin ball, saboda na farko ginin da za mu yi din, sai wani ɗaya daga cikin bayan Allah, Alhaji Salihu, ya ba da shawaran cewa ya kamata a yi borehole tukunna, saboda idan aka yi borehole shine zai ba da damar a samu ruwan da za a ringa aiki a wajen. In ba haka ba, to aiki zai zama za a ringa shan wahalan aiki. To alhamdulillah, ya ba da gudunmawa domin gabatar da wannan aiki. To kuma a yi haƙuri saboda suna wannan. Sai ya zama da cewa ana ruwan sama, hanyar da za a shigo da mota, to ruwa ya jijjika hanyar, sai motar take dan makalewa, tunda za ku ga sabon unguwa ne. To sai ya sa aikin ya delay wajen sama da wata ɗaya. To shine yanzu alhamdulillah Allah ya kawo su yau aka samu, tunda an dan tsagaita ruwa, ba yi ruwa ba kwana biyu. To an samu mota ta shigo tana gabatar da aiki yanzu, kuma har an gama hakawa. In kun lura, yanzu ana saka pipe pipe ne. So aiki ya kammala yanzu, kaga ruwa ya samu, insha Allah ta'ala zai zama na abin da zai ci gaba da wakana shine ginin da muke so mu ci gaba da yi. Sai dai har yanzu muna buƙatar taimako mai yawa gaskiya, don tunda muna so ya zama mun samu dama idan an kafa foundation a yi hawa ɗaya, shine abin da muke fata ya zama, tunda duk unguwan ba makaranta gaskiya. Duk gine-ginen da kuke gani a nan gidaje ne, to kuma galibi musulmai ne a wajen nan. So dole kaga zai zama na cewa akwai makaranta da za a gina al'umma da ita. To sai kuma wannan fili mun siye, na siye shi tun wajen shekara 2 da wuce, wajen miliyan 2 na sai filin. So sai na ga ya dace kawai in sacrificing mu samu makaranta a wajen. So shine muke kaddamar da ginin, tunda aiki ne wanda yake ba ƙarami ba. So na san akwai mutane da dama da suke bibiya masu social media, wannan zai taimaka wajen duk wanda ya gani zai iya ba da gudunmawarsa. Alhamdulillah, akwai mutane da suka ba da gudunmawa, sai dai gudunmawa ne ba wanda zai iya aikin ba gaskiya. Muna buƙatan kuɗi masu yawa da za mu iya yin wannan aiki domin a tada foundation ɗin wannan guri. To yanzu insha Allah ta'ala aiki ya kammala, sun gama hakawan yanzu. Kuma yanzu alhamdulillah sai mataki na gaba na fara haka foundation insha Allah ta'ala. Har wa yau ku gaji da mu, muna da account number da muke bayarwa domin mutane su taimaka a yi wannan aiki. Akwai account number mu na foundation namu mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation. Wanda yake so ya ba da gudunmawarsa zai iya bayarwa ta wannan account number 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. To za ku iya ba da gudunmawarku ta wannan gurin. Baran kara maimaita: 0009899393, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Domin tuntuɓar mu ta WhatsApp, za ku iya tuntuɓar mu ta kai tsaye ta WhatsApp, kamar misali namba da ake amfani da ita 09031692424. In kuma kuna so ku same mu kai tsaye ne, za ku iya kiran sakataren mu, ku yi magana da shi. Tun shi wannan namba ba a iya kira, sai dai kai magana ta WhatsApp, wannan na baya 09031692424. So amma za ka yi magana da sakataren mu, misali kana buƙatar ƙarin jawabi, ta nambar shi 08066862571. Insha Allah ta'ala muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba da daman taimakawa. Muna kuma ƙarin addu'a zuwa ga shi wannan bawan Allah da ya zama jigo na ayi wannan bohol din. Muna fata Allah ta'ala ya sanya wannan aiki a mizani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.